Domin galibi wahala da wahalar rayuwa da matsalolin rayuwa suna samun mutane ne da fitina da sauransu ta hanyar ayyukansu. Allah ya sa muna fahimta. Idan mutane suka zamo suna saɓa wa Allah, to kowane irin cikin jin daɗi suke, to Allah zai canza musu wannan jin daɗin ya dawo da shi wahala. Kamar yadda Allah ya faɗi, wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kau da kai ga karantarwan Alƙur'ani, wato ma'ana karantarwan Alƙur'ani da sunna, karantarwan musulunci, ya ƙi bin dokokin Allah, to ya ce yana da rayuwa mai kunci. Sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Lokaci ne da muke karatun littafin Lu'lu' wal Marjan fi mattafaka alaihi Shaykhani na Fuad Abdulbaki, Allah maɗaukakin sarki ya rahamce shi. A wannan masallaci mai albarka, Masjidi Badarin da ke nan Kubwa, birnin tarayyan Abuja. Karatunmu na ƙarshe, in ba manta ba, muna cikin Kitabu Tauba. Muna Kitabu Tauba, wato babi na ainihin 9, babu hadisi taubati Ka'ab ibn Malikin wa sahibaihi. Babin da ke bayanin karɓan tuba da Allah ya yi na ainihin Ka'abu ɗan Malik da kuma abokansa guda biyu. To mun fara karanto hadisin, mun ji yadda Kabu ya fara ba da labarin kanshi a wancan karatun da ya wuce, cewan dukkan yakukkuka da annabi ya je ya halarta, sai wanne? Ko har kun manta ne karatun sati ɗaya? Sai yakin Badar ko? Bai je yakin Badar ba, saboda shi yakin Badar an yi shi ne ba tare da an yi shirin yaƙi ba, wato kamar ya zo ne babu shiri. Saboda haka duk wanda bai je ba, babu tuhuma a kansa. Sai kuma ya halarci Bai'atul Ridwan, wanda ya ce ko da a ce ya halarci Badar bai halarci Bai'atul Ridwan ba, da ya fi son a ce ya halarci Bai'atul Ridwan ɗin da ya halarta a kan Badar, duk da Badar ta fi suna, amma ya fi son wancan, duk da masu wanda suka je Badar suna da nasu irin darajar. Amma kaga wancan shi ma ƙarar da nassin Alƙur'ani Allah ya ce, laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka tahta shajara. Wannan yasa ya ce wanda ya je ɗin ya fi son shi akan wanda bai je ɗin ba. Sannan lokacin da yakin Tabuka ta zo, sai ya kasance wato babu wani uzuri da zai iya ainihin hana shi tafiya. Allah ya ba da lada. Ya hana shi tafiya, zai hana shi tafiya. Yana da lafiyan jiki, yana da kuɗi, yana da abun hawa da zai je ya yaƙin. Duk wani abu cika-cikan mutum ya je jihadi ɗin yana da su. Amma hakan nan kuma babu wani abun ya zo mishi bagatatan ne, an yi ta sanarwa, an yi ta sanarwa, kowa ya yi ta shiri, amma shi ya kasa shiryawa. Abin da nake so mu dinga riƙewa a cikin karatun muna tafiya, wato wannan abun asali darasin da ke ciki shine jarabawa ne Allah ya maka abu. To alakanka da shi wannan kissar shine kai ma in abubuwa sun zo maka sai ka nasu ka duba su. A matsayinka na mumini, jarabawa zai zo maka. Kamar yadda na sha faɗi, so da yawa in kana rayuwa sai ka ga matsaloli sun zo maka, ko kai kaɗai, ko a gidanka, ko a anguwanku, ko a garinku, ko a kasanku. Idan kuna zaune lafiya sai kuka ga matsaloli suna faɗowa. To, na farko za ka duba ne a ayyukanka, domin galibi Wahala da wahalar rayuwa da matsalolin rayuwa suna samun mutane ne da fitina da sauransu ta hanyar ayyukansu. Allah ya sa muna fahimta. Idan mutane suka zamo suna saɓa wa Allah, to kowane irin cikin jin daɗi suke, to Allah zai canza musu wannan jin daɗin ya dawo da shi wahala. Kamar yadda Allah ya faɗi, wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kau da kai ga karantarwan Alƙur'ani, wato ma'ana karantarwan Alƙur'ani da sunna, karantarwan musulunci, ya ƙi bin dokokin Allah, to ya ce yana da rayuwa mai ƙunci. To in mutum ya ga yana shiga rayuwar ƙunci, to ya kamata ya fara waiwayawa ya duba ayyukansa. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, ko wa ya'fu an kasir. Ya ce in kun ga wata musiba ta same ku, ta same ku ne sakamakon mummunan aiki da kuke aikatawa. Domin ma Allah yana yafewa, yana afuwa akan laifukanku da yawa, shi yasa wahalan ba ta fi haka ba. To sai mu gane ƙa'idan farko, in ka ganka cikin matsala, ƙa'idan farko sai ka koma ka duba ayyukanka. Ta yiwu akwai abin da kai wa Allah, kuma shi Allah yana son ka, yana son ka shiga aljanna, baya son ya kama ka da wannan laifin a lahira, sai ya ɗora maka irin wa'annan wahalhale da fitintunu ɗin don a kankare maka zunuban, ka je gaban Allah babu su. To in ka ga wannan, shi kuma hanyar fita wannan shine abubuwa biyu. Shine ka gyara ayyukan da ka san ka yi ba daidai ɗin ba ko kake yi ba daidai ba, kuma ka tuba wa Allah. Shikenan sai ka ga Allah ya yaye maka. Sai hanya ta biyu, idan ka duba ka ga iya ƙoƙarinka na ibada da bin Allah da kwatanta gaskiya da mu'amalanka da amana da abubuwa, amma kana cikin matsaloli ko kuma suna ƙaruwa, babu kuma wani dalili da ka gano cewa ka saba wa Allah ne yasa ka faɗa wannan abun, to ka ɗauka kuma jarrabawa ce. Shine za ku ga wannan Kabu bin Malik, kun ga yana ciki wadda suka halarci Bai'atu Ridwan, sannan yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cikin 'yan aljanna. To amma gashi nan yanzu ya samu kanshi cikin jarrabawa. To kana mumini, Allah zai jarrabe ka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat, ko ya ce wa bashiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To kaga Allah ya gaya mana za a jarrabe ka in kana mumini. Yace alif lam mim ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Za a jarrabe ka. To in kaga cewa ba abun nan ya same ka ne ta hanyar laifin da kake wa Allah ba, to sai ka ɗauka abun nan ya zo maka ne ta hanyar Allah ya jarrabi imaninka don ya ƙara maka daraja. To lokacin da ka gane jarrabawa ce, to ka yi roƙi Allah kuma ya baka ikon cin jarrabawan, shikenan kawai. Sai ka yi abin da ya kamata, ka ci gaba da addu'a. Yanzu Kabo shi mutumin kirki ne, amma Allah ya jarrabe shi ne kawai. Amma za ku ga irin wahalan da ya a jarrabawan. Saboda akwai shaidan yana riya ma mutane wani abu. Wani lokacin ka shiga matsala, kana addu'a, kana bin Allah, sai ka ga wani yana saɓon Allah yana walwala, sai ka ga kaman Allah bai karɓa maka ba ko baya son ka. Duka shaidan zai sa ka wa'annan abun. Kuma in kai wasa sai ka daɗe cikin jarabawan. Kila ka shiga jarabawan da yawa da mutane, kaga duk suna fita, sai kaga kai to me kai wa Allah, sai kaga wannan yana sa ka rauni. To kawai ka ɗauka jarabawa ce, za ka kuma fita. Irin abin da ya samu Ka'abu kenan. To muka karanto hadisin har muka zo ina, muka zo inda aka fita aka tafi yaƙi, har kuma aka kai Tabuka. To yanzu za mu tashi ne inda ya ce eh? Na ina? Eh?
Eh, shi nake duba, walam yazkurni ba. Kun ga wajen ku? Sauran sun gani? A cikin hadisin, ina zuwa, na kusan ganin wajen. Na gani. Sai ya ce, da ya ce lokacin da aka fita, sai ya zama na bayan Annabi ya fita da sahabbai duka wanda suka fita jihadi, sai wanda suka rage a Madina, ya ce shi da ya rage bai fita ba, idan ya fita sai ya ga ba wani mutumin da kirki a cikin garin, kowa ya tafi, sai dai ya ga wanda yake wanda an san wane munafiki ne. Kun san akwai wanda munafincin su tana bayyana har a cikin mutane, ana gane munafikai ne ta hanyar yawan cin ƙaryansu da cin amanansu da dai siffofi na munafinci, har a gane kowa ya san wane munafiki ne. Ya ce to in ya fita cikin gari baya ganin wani mutumin kirki sai wanda ya zamo tacaccen munafiki. To idan ya ga kuma mutumin nan kuma ba munafiki ba ne, to zai ga kuma yana cikin wanda Allah ya ba uzuri ya ɗauke musu yaki, ko makaho ne ko gurgu ne, yana da laluran da babu laifi in bai je yaki ba. Laisa alal ama harajin wala alal araji harajin. To ya ce wannan abun yana bakanta mishi rai. Ina ji nan muka saya ko? Sai ya ce walam yazkuruni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tunda aka tafi manzo Allah bai tuna ni ba, bai ambace ni ba, ko kuma bai ambace ni ba. An gane ai, tunda aka tafi hatta balaga Tabuka, har sai da ya isa Tabuka. Tabuka din sunan waje ne, sunan gari ne ko? Sai da ya isa wajen. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa huwa jalisun, yana zaune, fil qaumi, a cikin mutane, bi Tabuka, a Tabuka. Sai ya ce, ma fa'ala Kabu, wai me ya faru ne ban ga Kabu ba? An gane? Ba yana nufi wai me Kabu yake aikatawa ba. Kun gane ai? Amma ka dubi larabcin ya saka fassara shi, me Kabu yake yi ko? A'a, bi ma'ana me ya faru ne ban ga Kabu ba, ko bai zo ba ne? To in bai zo ba, me ya tsaya yi? Kaga sai yayi wani, wato wannan yana daga cikin balaga da abin nan na larabci. Tunda dai ba a gan shi ba, to wani abu yake yi, to me ya hana shi tafowa? Shine kawai sai ce ma fa'ala Kabu, ma'ana me ya hana Kabu, ina Kabu ne kawai shine. An gane ai? Faƙala rajulun ko? Faƙala rajulun min Bani Salima, wani mutum a cikin ƙabilan Banu Salima sai ya ce, mun san ƙabilan Banu Salima ƙabila ne sananniya a wancan lokacin, musamman suna da tarihi na limamin yara ko? Yawwa, a cikinsu aka samo yaro ƙarami shekara 6 ko 7 aka ba shi faminin liman. Amma nan sai ka ga yaro ya shiga, wani babba ya jawo shi, kuma an sa babban kila bai iya fatiya ba. Yaro ko kuma shi mahaddaci. To yana da shekara 6, wannan Amru bin Salima ko? Hadisin yana na a cikin Bulugul Maram. An sa shi limanci, faminan liman. Da wannan hadisin ma malamai suka maida ma masabar Malikiya cewa ya halatta yaro ya yi sallah wanda bai balaga ba, kuma babba ya bi shi, kuma sallan ta yi. Amma su Malikiya sun ce bai halatta ba, suka ce wai saboda shi nashi nafila ne, saboda bai balaga ba, bata zama dole kan shi ba, nafila ce, shi kuma babba nashi farilla ne. To su gare su mai farilla baya bin mai nafila, amma a sunnance ya halatta. To wannan ƙabilar a cikinsu ne sai aka samu wani mutum da Annabi ya yi tambaya ina Ka'abu, sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah, habasahu burdahu wa nazaruhu fi itfihi. Ya ce to yana ina kuwa in ba dai ainihin kayan adonsa da kallon kumatunsa ya tsare shi ba. Wato kari ne na magana cewa Kabu ɗan gayu ne, yana ta ya sa kaya yana kallon kansa. Akwai wata kalma ban santa da Hausa ba, kwalisa ko?
Idan mutum ya yi gayo, ya ringa kallon kansa yana ji kai ya.